Ga ta nan ga ta nan ku. Tatsuniyar Yusha'u, saurayin da ake masa laƙabi da Fara ko Mayya ce, wadda magajin Wilberforce ya wallafa kuma yake kawo muku. An yi wani saurayi mai suna Yusha'u a garin Kainuwa. Yusha'u ya kasance shi ba wata mace da yake so sai fara. Nan ma abokansa ne suka kawo masa ziyara. Suka zo suna ba shi shawarwari a kan yarinyar fa da danginsa suka ce ya aura yarinya ce mai hankali, mahaddaciya Alkur'ani. Ta san fari, ta san baƙi, ta san babbaƙu, ta san fataha, ta san kisra. Amma Yusha'u ya dage, shi fa baya son ta. Tun da yake dai ba fara ba ce, kawai shi farar mace yake so ko mayya ce. Sai fafatawa suke. Wannan abokin nasu tare suka taso. Sun yi sun yi ya ƙi karɓa. Bayan sun tafi sai suka gaya ragowar abokansu ga halin da ake ciki. Malam Yusha'u ya fito kan hanya nan ya sake haɗuwa da wani abokin nasa. Ya ɗan girme shi kaɗan kuma ya ma ɗan koya masa karatu. Yana gaya masa cewa, Yusha'u, anya kuwa ka ce fara ko mayya ce, ka kuwa san me kake cewa? Na sani, na sani abokina, kai dai kawai ka bar ni, ni fa fara nake so, duk ma yadda za a yi kawai fara nake so. Magana ta gaskiya kenan. To shi kenan Yusha'u, ka dai san me kake yi ai, ba matsala, Allah ya shige gaba. Bayan sun rabu ne Yusha'u ya zo ya sake shawo kwana, sai ya ƙara haɗuwa da wani mutumin. Sai dai wannan ba abokinsa ba ne, Yusha'u bai taɓa ganinsa ba. Sai dai da ke garin Kainuwa ba ƙaramin gari ba ne, hakan ba mamaki ba ne. Mutane da yawa Yusha'u bai san su ba. Wannan mutumin ya ɗan girme masa sosai, ya ma yi kama da dattijo. Yana sanye da ‘'yar malum-malum haka ta alkyabba ya sa da kuma korayen kaya a jikinsa. Ya miƙa masa hannu suka gaisa. A saurayi, na ji kamar daga nesa ana ce maka fara ko mayya ce. Anya ko wannan sunan saurayi za ka iya ɗaukarsa? Ka tabbata farar mace ko wace ce za ka aura, ko mayya ce ko aljana? Yusha'u ya ce, ai daidai ka ji, baba, yadda ka ji haka yake. Farar mace ita nake so, ko mayya ce ko ɓarauniya ce, kai ko aljana ce. Bayan sun rabu ne Yusha'u ya zagaya ya koma wajen budurwar da a gidansa aka ce zai aura. Kyakkyawar budurwa, sai dai kuma ita baƙa ce. Saboda haka da Yusha'u ya je ya gaya mata cewa fa sunan da ta ji ana gaya masa fara ko mayya ce da gaske ne. Ba rufa-rufa ake yi ba, da gaske ya riga ya gama yanke shawara shi ba zai aure ta ba. Ta yi haƙuri, ta je ta nemi wanda yake son ta. Shi dai tsakani da Allah da Annabi ba fa wata wacce zai aura idan ba fara ba. Shi dai farar mace yake so, kuma har cikin ransa baya so ya ɓoye mata. Shi ne ya sa ya zo. To da ke dama ta riga ta ji labari ba ta ɗaga hankalinta ba. Tana murmushi ta ce to shi kenan, Allah ya tabbatar mana da alheri. Suka yi sallama. Bayan sun rabu ne an ɗan kwana biyu, Malam Yusha'u yana ta neman farar mace. Kwatsam ran nan sai suka yi kicibis da wata santaleliyar farar mace. Saboda fari ma har ganin jinin jikinta yake yana wucewa. Suna haɗuwa, Malam Yusha'u ya ji zuciyarsa ta buga. Cikin murna ya ga budurwa ita ma ta nemi masa murmushi, saboda haka ya tsaya. ‘'Yan mata, ina za ki? Minti ɗaya. Ta tsaya. Sannu ɗan samari, suka gaisa. Nan da nan muryar Yusha'u ta fara haɗewa, to amma dai ya ci sa'a budurwar ba ta da wahalar sha'ani. Nan da nan suka sasanta. Ya gaya mata to fa shi fa tuni ya gama haɗa kayan aure, kawai fara yake jira. Kuma yanzu dai tun da gashi sun haɗu, ai magana ta ƙare, kawai a je a yi. Ta ce to fa ni fa baƙuwa ce daga garin Kainuwa, iyayena ba sa nan. Za ka yadda ka aure ni a haka?
Yusha'u ya ce, "A batun iyaye, a wannan mai sauƙi ne, ko daga sama kika faɗo zan aure ki. Baki ji me ake ce mun bane, fara ko mayya ce? Mu je na fara nuna miki abokaina." Daga wannan rana Malam Yusha'u ya fara zuwa yana nunnuna mata abokansa. Wannan shine abokina Usi, wannan Kamalu. Nan da nan garin Kano ya ɗauka cewa Malam Yusha'u ya samu fara, amma kuma faran nan fa ba a san asalinta ba. Iyayensa suka kira shi suka yi masa magana, kai anya kuwa wannan mace za ka aure ta, ban fa san daga inda take ba. Ya ƙe ƙasa ƙasa. Kafin ma gidansu su gama yanke shawara, ya je sun fara ɗaukar hoto na pre-wedding pictures. Gashi nan ma nan suna tare da ita. Saboda haka dai gidansu dai suka ga dai babu yadda za su yi, ba a san ransu ba. Suka ce to yaron nan ba mu sa masa albarka ba, kai ya zo ya lalace. Iyaye da tausayi suka haƙura suka sa masa albarka, amma dai ba a san ransu ba. Gari aka yi ta surutu, wai ina Malam Yusha'u ya samo wannan farar mace, duk garin Kainuwa babu farare irinta. Ta yaya za a ce wannan farar mace ta faɗo daga sama? To amma Malam Yusha'u toshe kunnuwansa ya yi, ko ma me za a ce sai dai a ce shi bai damu ba, tunda yake da ya samu fara, komai ya ce ko dodanniya fara ce. Ba jimawa aka yi biki aka tare, abokai suka rako Malam Yusha'u aka zo aka kawo shi gida. Bayan sun gaggama raka mutane ne sai ya dawo ɗaki. Nan ya shigo ne yana cewa, "Darling, kina ina?" Duba ya ga kan gado ba mata, yanzun nan fa ya fita ya batta. Ya ɗan haɗe gida ya ce to ko ban ɗaki ta shiga. Ce to bari dai ya ɗan jira. Can bayan awa ɗaya ya dudduba ban ɗaki ko ina da ina ba ta nan, ya dawo kan gadon ya zo, har yanzu ba ta nan. Nan fa zuciyarsa ta ɗan fara bugawa. To me yake faruwa? Ina wannan kyakkyawan mata tawa ta yi? Dukkanin hankalinsa ya fara tashi, kada ma maganar da mutane suke faɗa bakin mutane ya kama shi. Amma dai ya san ba abin da zai faru tun da yake da ya samu fara. Yana tsaye sai kwatsam ya ga daidai kan gadon inda ya batta ya fara haske, yana fitar da wani jan haske. Kafin ka ce mai wannan hankalinsa ya tashi, har ya juya zai fita. To amma ƙamewa ya yi. Ta yaya za a ce kawai jan haske ya fara tashi daga kan gadon babu dalili? Hankalinsa a tattashe, ya ma kasa juyowa ya ga me zai faru. To amma dai a hankali haka ya juyo, ya juyo, yana juyowa kawai sai ya ankara wata ƙatuwar macijiya ce a kan gadon take ta haske. Macijiyan nan tana ta fasa kai, kana gani ka san kawai so take ta haɗiye shi. Hankalinsa ya mummunan tashi. A wannan lokaci sai Malam Yusha'u ya da na sani, tabbas da a ce ya san haka za ta faru, da fa ba zai taɓa yin wannan alwashi ba na fara ko mayya ce.